Wa alaikum salam. Wanda ke ce akwai addu'a ta musamman a kabari? La, idan ka je zaka musu addu'a ne 'yan makwantai, addu'a wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addu'a ta ziyartar kabari ita ce zaka yi. Idan kai wannan addu'ar ta ziyartar kabari, to kuma addu'a gaba ɗaya haka nan babu illa. Ka ce Allahumma ighfir lahum warhamhum wa akrim nuzulahum wa nawwir lahum fi quburihim, ko kai da Hausa ko da Barbarci, Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu, Allah ka tausaya musu, Allah ka yalwata kabarinsu, Allah ka sanya wannan kwanciyar hutu ne a gare su. Duk wannan addu'a mai kyau cin ka tahi makwantai bayan kayi addu'a ta ziyara. Akwai addu'a ta ziyara wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tana na cikin Hisnul Muslim, ka haddace ta. In ka je sai ka yi ita, sannan sai ka yi addu'a ma duk 'yan makwantai na Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya tausaya musu, Allah sa wannan kwanciyar kwanciya ce ta hutu, kuma Allah sa sun samu abin da ya fi abin da suka bari. Irin wannan addu'an duka kana iya kai. Kuma a ce sai ran Juma'a kawai a ziyartar kabari, wannan bai da asalin addini. Kofa abu ita ke kenan, kullum kana iya ka tai ziyara. Kuma Annabi ya ce ku rinka ziyartar kabura, saboda haka din yana ƙara muku tunatar da ku lahira. In ka je ka yi addu'a ba ka roƙe su ba. Na insha Allah. Kuma addu'a ta kabari, ka samu Hisnul Muslim ka haddace ta. Za ka ce assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wa inna insha Allah bikum lahiqun, nas'al Allah lana wa lakum al afiya. Wa alaikum salam. Wanda shi yaron shago ne, shin ya halitta ya ɗauki jaka mai gida ya amfani da shi ba tare da izinin sa ba? La, ai dama dole abun ku yi da wajewa. Shi yana biyan ka a wata, ga abin da zan baka. In abinci ne da wannan ya ce ma ka sha ka ci, wannan babu illa. Amma ya ce a'a, ni ban halatta maka ci komai ba, kurin shago za ka tsare mini, ga kuɗinka a wata, ka ci cikin kuɗinka, wannan duk abin da ka ɗauka haram ne. Sai in ya lamunce maka kenan. Komai ku yi shi da wajewa, kar ku sa lamarin ku cikin duhu a shiga haƙƙin juna. Allah sa mu gane. Wa alaikum salam. Wanda ce mutum ne yana sa ka aiki, bai tsaya ku yi jinga da shi, kurin zai sa ka ce ka je ka yi, in ka ƙare kuma zai baka dan wani abu haka nan, abin da bai taka ya karya ba. Ya ce wannan shin idan ka samu wani kayan shi haka nan, shin za ka ɗauka? Eh, ka ɗauka, ka fidda daidai haƙƙinka, ka fidda daidai haƙƙinka. Wannan in ka haka daidai ne malam. Wannan shine kuma sakamakon mai son banza. Allah sa mu gane.